Duk waɗannan nau'ukan ana so tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, kai ma ka fi jin daɗin sallar yau ka ɗana wannan, ka ɗana wannan, ba kai ta yi iri ɗaya ba. An fahimta? To waɗannan sigogi da suka zo a wajen rabbana wa lakal hamdu har kala huɗu ne. Asigatul ula aljam'u baina Allahumma wa alwaw, shine ka ce Allahumma kuma ka sa wawu. Wannan hadisi shi Bukhari ya rawaito shi daga Abu Huraira, shine Allahumma rabbana wa lakal hamd. Asigatu thaniya ta biyu, hadful waw faqat, irin wancan amma a cire waw din, shine a ce me Allahumma rabbana lakal hamd, sai a cire wa. Wannan shi Bukhari da Muslim duka suka rawaito daga Abu Huraira. Asigatu thalitha ta uku, hadfu Allahumma faqat, a cire Allahumma kadai, shi da a ce me rabbana wa lakal hamd. Wannan Bukhari da Muslim duka suka rawaito daga Nana Aisha, Allah ya kare yarda gare ta. Sigatul rabi'a ta huɗu ta ƙarshe, hadfu Allahumma wa alwaw, a cire da Allahumma da waw din, sai ka ce me rabbana lakal hamd. Wannan kuma ya tabbata riwayan Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kare yarda gare shi. Kaga duka da riwayoyin akwai su a cikin sahihain, ko su yi tare ko Bukhari ya rawaito. Don haka duk wanda ka ɗauka daga cikin su yayi. Malamai dai suna tattauna wanne ne yafi. Aka ce wanda yafi shine wanda yafi haɗa lafuzan da yawa. Don haka Allahumma rabbana wa lakal hamdu shi yafi, daga shi sai Allahumma rabbana lakal hamdu, daga shi sai rabbana wa lakal hamdu, daga shi sai rabbana lakal hamdu. Amma kowanne kai yayi. Fa'idatul ashira, fa'ida ta 10, yusannu lil musalli an yazida ma at-tahmidi ma warada fi sunnati min az-ziyada. Sunna ne mai sallah idan ya ce Allah, in yayi rabbana wa lakal hamd, ya ƙara da sauran addu'o'i ko zikirorin da suka tabbata a sunna. Mislu qaulihi, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce, ya tabbata daga gare shi, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, da kuma Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawat wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Wannan duka sun tabbata da waɗansu ma. Ya tabbata cikin hadisin Rifa'a ibn Rafi', Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce wata rana muna sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dago kansa daga ruku'u, ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya ji wani daga cikin mamu a baya ya ce rabbana walakal hamdu, sai ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Aka ida sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai ce waye ya ƙara ɗin nan? Sai ce gani nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, na ga mala'iku sama da 30 sun zo da gaggawa, wa zai riga rubuta wannan abin da ka faɗa? To kaga wannan ya nuna falalarta da yawa kenan. Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ha kuma hadisin Abdullah ibn Abi Aufa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga ruku'u, sai ya ji ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu mil as-samawat wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. A wata riwaya mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Wannan riwayar ita tana cikin Bukhari da Muslim, wadda babu ma bainahuma, amma duka sun tabbata. Kaga wannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wancan kuma tabbatarwarsa, haka duka sunna ce. An fahimta? Sai ka haddace akalla waɗannan hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ai ba wuya. Sai ka ƙara. Wanda ya ƙara da mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, yayi. Wanda ya ƙara da ahlas sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, shi ma yayi. Wanda ya ƙara da la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, yayi. Duk dai abin da ka ƙara ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu ne mai kyau. An fahimta?
Da waɗannan su ne fa'idojin da ke da alaƙa da wancan hadisi na 223. Yanzu za mu je hadisai na gaba da yardar Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن وائل بن حجر رضي الله عنه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه حين دخل في الصلاة كبر وصفح ما حيال أذنيه، ثم التحف ثوبه، ثم وضع يده اليمنى على اليسرى، فلما أراد أن يركع أخرج يديه من الثوب ثم رفعهما، ثم كبر فركع، فلما قال سمع الله لمن حمده رفع يديه، فلما سجد سجد بين كفيه. وروى ابن خزيمة في صحيحه عن وائل بن حجر قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ووضع يده اليمنى على يده اليسرى على صدره.
Na'am, barakallahu fik. Hadisi na 224: wa rawa an Wa'il ibn Hujr annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam rafa'a yadayhi hina dakhala fi salah. Mala ya ce kuma Imamu Muslim ya rawaito kamar yadda ya rawaito hadisi wancan na Malik ibn al-Huwairith, shi kuma ne ya rawaito na hadisin na Wa'il ibn Hujr. Allah ya ƙara yarda gare shi. Wa'il ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rafa'a yadayhi hina dakhala fi salati kabbar. Ya ɗaga hannayensa daidai lokacin da ya tada sallah kuma ya kabbara. Hiyala udhunaihi, yayi saitin kunnuwansa. Thumma iltahafa bi thawbihi, sannan sai ya lulluɓe jikinsa, ya lulluɓe kansa, a ya lulluɓe da mayafinsa. Thumma wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra. Sannan kuma sai ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu. Falamma arada an yarka a akhraja yadayhi min ath-thawb. Lokacin da ya zo zai yi ruku'u, sai ya cire hannayensa daga cikin tufafin. Thumma rafa'ahuma, sai ya ɗaga su hannayen. Thumma kabbara, sannan sai ya kabbara. Farafa'a, thumma kabbara farafa'a, sai kabbara ya ɗaga hannayen. Haka ne ko? A'a, thumma kabbara farafa'a, sai kabbara sai taso daga ruku'u. Haka ne? Na'am? Ai faraka ne? Lalle ido na ya fara yin nisa fa. Falamma arada an yarka akhraja yadayhi min ath-thawbi thumma rafa'ahuma thumma kabbara faraka'a. Yace sannan sai ya kabbara sai yayi ruku'u. Ya daga hannayensa ya kabbara sai ya ruku'u ko? Falamma qala sami Allahu liman hamida, da ya taso ya ce sami Allahu liman hamida, rafa'a yadayhi, nan ma sai ya daga hannayensa. Falamma sajada sajada baina kaffaihi. Da ya yin sujada sai sujada a tsakanin tafukansa. Ya shimfiɗa tafukansa sai sujada da kansa yana tsakanin tafukan. Kamar yadda muka faɗa a baya ko? Ya zama ya yi sujada hannayensa suna daidai saitin kunnuwansa kenan. Hadisi na gaba na 225: wa rawa Ibn Khuzaimata fi sahihihi an Wa'il ibn Hujr. Haka kuma Wa'il ibn Hujr ya rawaito kamar yadda yake cikin Sahihu Ibn Khuzaima, yace sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa wada'a yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala sadrihi, sai dora hannunsa na dama akan hannun hagu akan kirjinsa. Waɗannan hadisai guda biyu duka sun inganta, ɗaya mun ji Sahihu Muslim, ɗaya kuma mun ji Sahihu Ibn Khuzaima ko? A cikin mun ji kalmar hiyala udhunaihi, ma'anansa bi muhadhati udhunaihi. Da ya ce iltahafa bi thawbihi, bi ma'ana taghatta bi thawbihi wa jama'a atrafa thawbihi ala badanihi. Abinda waɗannan hadisai guda biyu suke cewa shine Wa'il ibn Hujr Shi ya ruwaito su duka biyu. Ya ce ya ga sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan sallah ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ga ya yi kabbara, da ya zo yin kabbara sai ya ɗaga hannayensa. Waɗannan hannaye suna daidai da saitin kunnuwansa. Sannan da ya haka kuma bayan ya yi kabbaran ne sai kama bakin rigarsa, a bakin mayafinsa, sai ya lulluɓe kansa da shi, sai sanya hannunsa a ta cikin mayafin, sai ya lulluɓe kansa kuma sai ya ɗora hannun a cikin akan ƙirjinsa, hannun dama yana bisan na hagu, sai ya ɗora, amma ya lulluɓe kansa da mayafin. Kuna fahimta? Yana cewa bai lulluɓe mayafin ba sai da ya kabbara, saboda ya samu damar da zai haɗa bayan lullubewar kuma ya shigar da hannunsa ciki. Suka ce saboda lokacin ana tsananin sanyi. An fahimta ko? To ya ce lokacin da ya zo yin ruku'u kuma sai ya ciro hannayen, saboda zai ɗaga hannayensa, ba zai ɗaga ta cikin mayafin ba, ko kuma in ya ɗaga ta cikin mayafin zai iya sa abin nan ya buɗe masa ciki. Don haka sai ya ciro hannayensa, sai ya ɗaga hannun, sai ya yi ruku'u. An fahimta? Da ya zo tasowa daga ruku'u shi ma sai sake ɗaga hannayensa, ya ce sami Allahu liman hamida. Sannan da ya zo yin sujada kuma sai ya sujada daidai yadda setin ɗaga hannayensa lokacin kabbara, haka setin hannayensa lokacin sujada, wato daidai da setin kunnuwansa. An fahimci wannan hadisin? Shi kuma hadisi na biyu shi kawai ya yi magana akan yadda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora hannu akan ƙirji da ya zo yin sallah, cewa ya ɗora hannun dama akan na hagu kuma sai ya ɗora akan ƙirjinsa. Waɗannan hadisai guda biyu duka ingantattu ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma daga ji kun san suna karantar da mu babban fa'idar da ta sa Malam ya kawo a nan shine nuna mana sunnantuwar ɗora hannu akan ƙirji idan za a yi sallah. Duk wanda zai siffanta maka sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce maka annabi ne yayi wannan sallah, to babu wanda ya taɓa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah hannunsa a sake. Duk wanda zai ce annabi ne yayi sallah, sai dai in wani ba annabi ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai in mutum yana da ƙaramin sani ko gurguwar fahimta, sai ya ce maka ya ga yayi ya sauke hannunsa, shi bai ƙarasa hadisin ya saba cewa bayan ya sauke ya dawo da hannun ba, shi sai ɗauka tun da ya sauke sai ya bar su a sake. Wannan shine kabbara arsala yadaihi. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi Allahu akbar sai ya sauke hannu kafin yake ɗaukowa, wani lokaci kuma in yayi sai ya wuce da su. Amma ba taɓa samun wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ya sauke hannunsa har ya gama sallah ba. An fahimta? Babu wata riwaya da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya ce haka. Za mu zo mu ji a nan gaba. To ga fa'idoji akan waɗannan hadisai guda biyu. Mu sani waɗannan hadisai guda biyu ba su ne kaɗai hadisan da suka zo akan batun ɗora hannaye akan ƙirji ba. Hadisan da suka tabbata akan wannan hadisai ne guda takwas daban-daban daban-daban, dukkan su inganta. An fahimta? Don haka alfa'idatul ula mashru'iyyatu wad'i al-musalli al-yad al-yumna 'ala al-yad al-yusra ala sadrihi fi salah. Waɗannan hadisai suna nuna mana shar'antuwar mai sallah ya ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirjinsa a cikin sallah. Asna al-qiyam lil qira'a, lokacin da aka tsayawa ana karatu. Wa huwa sunnatun min sunanis salah. Wannan yana daga cikin sunnonin sallah. Sabitatun anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, irin sunnonin da suka tabbata kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala biha jamaahiru ahli al-ilmi min as-salafi wal khalaf. Daukacin mafi yawan malamai daga cikin magabata da malaman zamani duka sun tabbata akan wannan sunna. Shi yasa al-Imam Tirmidhi yake cewa bayan ya rawaito wannan hadisi a cikin Jami'u Tirmidhi ya ce wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm.
Yanda kaji wannan hadisi yake, haka malamai, haka aikinsu yake. Min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tabi'ina, da tabi'ai, wa man ba'dahum, da waɗanda suka biyo bayan su, yarawna an yada'a ar-rajulu yaminahu ala shimalihi fi salah. Dukkan su suna ganin idan za a yi sallah to ana ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirji a cikin sallah. An ji wannan? Alfa'idatu thaniya, fa'ida ta biyu. As-sahihu al-waridu fi makanil wad'i huwa as-sadr. Idan an zo ɗora hannun, a ina ake ɗorawa? Abin da ya tabbata kuma yafi inganci shine akan ƙirji ake ɗorawa. Kama sarraha bi dhalika al-hadithu ath-thani, kamar yadda muka ji a cikin hadisi na biyu cewa ya ala sadrihi la tahta sadr, ba a ƙasan ƙirji ba, kama huwa madhhabu shafi'iyya, kamar yadda yake shine mazhabar malaman shafi'iyya. Su sun ce a ɗora akan kishi, akan ciki, akan tumbi, saman cibiya. Wala tahta surrati kama huwa madhhabul hanafiyyati wal Hanabila, ba kuma ƙasan cibiya ba, kamar yadda yake shine mazhabar Hanafiya da Hanabila. Dukkan sun ce a ɗora, ina ne inda za a ɗoran shine saɓanin. Mazhabar Hanafiya da Hanabila suka ce a ɗora tahta surra, ƙasan cibiya. Shi yasa yawancin su in za su yi sallah za ga an yi haka. An fahimta? Suna da hadisi. Eh, suna da hadisi, amma sai dai hadisin nasu ne bai inganta ba. Kash. Shi yasa Malam Albani a cikin Sifatus Sala, Allah ya masa rahama, ya ce wad'uhu ma ala sadri huwa alladhi thabata fi sunnah. Dorawa akan ƙirji shine abin da ya tabbata a sunna. Wa khilafuhu imma da'ifun wa imma la asla la. Duk abin da ba haka ba, to ko dai akwai hadisi amma ya inganta, ko kuma dama ba hadisi akai. Ai hadisi amma bai inganta ba, mai rauni ne, ko kuma dama babu hadisi. Barakallahu fi. Alfa'idatu thalitha, fa'ida ta uku. Wa amma sifatul wad'i, to an zo dorawan ya ake yi? Faqad thabata anhu sallallahu alaihi wa sallama alwad'u wal qabd. Ya tabbata a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana dorawa, wata rana yana riƙewa. Alwad'u shine dorawa kawai, alqabdu shine riƙewa. Malam Albani, Allah ya masa rahama, a cikin Sifatu Sala ya ce wa kana yad'u al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war rusghi was sa'id. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana dora hannun dama akan na hagu, amma na hagun sai ya hada da tafin hannun da wuyar hannun da kuma mai ake tsintsiyar hannun. Wayannan dukansu suna hawa. Ta da idan za a ɗora sai mutum ya sa tafin hannun, farkon tafin akan tafin, tsakiyar tafin akan wuyar, ƙarshen yatsu kuma akan tsintsiyar hannun, sai zama ko ina ya samu. Shine ma'anan alal kaffi war rusghi was sa'id. Kuskure ne waɗansu suka ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗora a wurin uku ne, a wuri uku. Wata rana ya haka, shine alal kaffi, wata rana ya haka alal rusli, wata rana ya haka alal sa'id. Ba haka ba ne. Kuna fahimta? Ga yanda yake abun. Hadisi ne ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmizi, wanda Albani ya inganta shi, daga Wa'il ibn Hujr, wannan marawacin wannan hadisi. Yace qultu, wata rana sai nace la anzuranna ila salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kaifa yusalli. Yace nace na rantse yau sai na tsaya na yi kallon kwakwaf wa yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Fa nazartu ilaihi, ya ce sai na tsaya ina kallon sa yanda yayi kabbara. Fa kama, sai ya tashi, fa kabbara, yayi kabbara, wa rafa'a yadayhi hatta hadata bi udunaihi, ya daga hannayensa sai da suka yi daidai da saitin kunnuwansa. Thumma wada'a yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war-rusghi was-sa'id, sai kuma ya dora hannunsa na dama akan na hagu, ya hada da tafin da wuyan hannun da kuma wato tsintsiyar hannun. An fahimta? Al-Imamu Sindi a cikin Hashiyatun Nasa'i sai ke cewa bari ka ji, ar-rusghu ya fassara shi, as-sa'id ya fassara shi, sai ya ce al-muradu, abin da ake nufi da wannan hadisi shine Annahu wada'a bi haythu sara wasata kaffihi al-yumna ala rusli, yayi ne ta yadda tsakiyar tafin hannunsa na dama, tsakiyar tana kan wuyar hannun. An ji wannan? Wa yalzamu minhu an yakuna ba'daha 'ala al-kaffi al-yusra. Wannan ya nuna wani ɓangare na tafin daga ta farko farko yana kan saman tafin hagu. An fahimta? Wal ba'du 'ala sa'id, ƙarshen ta kuma ta gaba wajen yatsu shi kuma yana kan tsintsiyar hannu. Kaga yanda muka nuna kenan. Haka in ka zo haka za ka yi tsakiyar hannunka nan sai zama yana tsakiyar wuyar hannu, sai zama nan farkon tafin yana kan wannan tafin, ƙarshen yatsun kuma ya hau kan nan. Haka ne ake. An fahimta? To haka wannan shine fassarar ma'anan ala rusli, ala zaharil kaffi war rusli was sa'id. An fahimta ko?